Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntube mu ta lambobin da muke bayarwa ko su yi text message, za mu ce su kira. Ita kuma ɗaya lambar ta Zen, za ku kira ta daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu. Kamar yadda muka yi muku alkawari, za mu kawo muku wannan fa'idoji na wannan itaciya da ta samu hadisi sahihi daga manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na habbatus sauda shifa'u li kulli mar. Wato habbatus sauda wato waraka ce ga dukkanin ciwo sai dai tsufa da mutuwa. Idan aka sarrafa ta kuma masana wanda suka san harkar maganin suka faɗi ga yadda za a yi amfani da ita, za a samu waraka cikin yarda Allah. A ga masu fama da matsala ta kansar nono, kansar nono wanda za ga wani sai an yanke, wani sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ga wasu abubuwa da za a haɗa ciki, akwai habba, a riƙa amfani da shi bi iznillahi rabbi. In ka ci gaba da amfani da wannan, kika ci gaba da amfani da wannan, insha Allah za a samu waraka. Da farko za a samu garin habbatus sauda babban cokali ɗaya, sai a samu zuma kamar cokali 2, sai a haɗa, sai a yamutsa. Kafin ka karya, kafin ki karya, kafin a karya, ita macen da take fama da wannan kansar nono sai ta ɗauki wannan garin habbatus sauda da zuma da aka haɗa sai ta ci. A masana suka ce insha Allahu rabbi a tsawon wata 6 tana wannan abin, kowane irin kansa ne a cikin nononta in Allah da sai ta tafarki ya fita. Kowane irin kansa in dai kansar nono ne, wata 6 suka ba da. Saboda haka sai a gwada, kuma wata ta gwada ya yi. Saboda haka shi yasa ni ma zan ba ku ku gwada. Insha Allahu rabbi idan kika yi haka za ki samu waraka. Wato garin habbatus sauda da zuma, a ɗabi garin habbatus sauda cokali ɗaya ƙarami, sai a haɗa da zuma cokali 3, sai a riƙa cinye shi kafin a karya har tsawon wata 6. Sannan idan kika yi wannan da rana sai ki samu tafarnuwa sili ɗaya, ba ƙwallon ba, sili ɗaya, sai ki daddaka, ki daddaka ke ta zama ta yi lubus-lubus. In za ki iya cinye ta sai ki cinye, in ba za ki iya cinye ta ba ɗanyarta sai ki samu wani abu ko ɗan zuma ko wani ɗan abu dai na ci kaɗan wanda za ki iya sa ta a ciki ki ci. Muhallin shayin ɗin dai so ake a cinye wannan tafarnuwa. Kina wannan da safe kafin ki karya tafarnuwa, kuma kina cin ta da rana. In Allah da a tsawon wannan lokacin suka ce kansa za ta tafi, za ta rabu da ke bi iznillahi rabbi. Kuma an gwada an ga natija. Saboda haka na ba ku ku gwada. Wanda suka gwada suka ga yayi, sanar da ƴan uwansu domin su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.